Alhamdulillah, rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a yanzu haka dai da suke iske mu. Bola Ahmed Tinubu ya tura tawagar ECOWAS zuwa Nijar domin yin sulhu da sojojin juyin mulkin da ake ta tunanin cewar yaƙi zai ɓarke tsakaninsu. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, ya tura wata tawaga zuwa jamhuriyar Nijar domin yin sulhu da sojojin da suka yi juyin mulki. Hakan na cikin matakan da ECOWAS ta cimma a taron gaggawar da ta yi a cikin hutun ƙarshen makon nan da ya gabata a Abuja. Tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya, Janar Abdulsalam Abubakar ne ke jagorantar tawagar. Sauran 'yan tawagar sun haɗa da Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku da kuma shugaban hukumar ƙungiyar ECOWAS Umar Aliyu Turai. Shugaban na ECOWAS ya kuma tura wata tawagar ta daban ƙarƙashin jagorancin Ambasada Baba Gana Kingibe zuwa Libya da Algeria kan batun juyin mulkin Nijar ɗin. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nemi da su zauna da duk masu ruwa da tsaki tare da yin bakin ƙoƙarinsu wajen samar da mafita kan halin da ake ciki a cikin jamhuriyar Nijar ɗin. Shugabannin tawagogin biyu sun bayyana cewa za su yi bakin ƙoƙarinsu domin tabbatar da samun abin da suka je nema na sulhunta tsakani don ganin cewar jamhuriyar Nijar ɗin ta samu mafita tare da tabbatar da shugabancin demokuraɗiyya. To wannan kenan. Mai sauraro, wani rahoto da muke ƙara samu daga bakin babban malami Sheikh Yakubu Yahaya Katsina a cikin wannan bidiyon da za mu saka muku ku gani, inda yake magana akan mutanen Nijar, mafitar ku shine Allahu Akbar, La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, domin samun mafita da sauƙi da rangwame, kamar yadda Sheikh Yakubu Yahaya Katsinan, babban malami a cikin tafiyar ƙungiyar nan ta Shi'anci daga jihar Katsina, kamar yadda za ku ji daga gare shi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Nijar ƙasa ce ta musulmi, an so ko an ƙi. 99 da rabi duk cikansu musulmi ne. To mun samu mun ga sun fada cikin wani hali, muna musu addu'a Allah ya sama musu mafita. Sun gudu daga ana cewa rana kuna inuwa zafi. Saboda rashin tau'iya da rashin masu ganarwa ko wayarwa ko masu isar da saƙo sahihi, sun fada cikin ɗimuwa. Suna ganin cewa sun guji Faransa sun fada Marasha, sun guji mulkin demokuraɗiyya sun fada na soja. Kuma a hakan nan in ba sannan aka yi ba, sai kaga wasu na rasa rayukansu, abin tausayi. Wanne ne za ka rasa ranka ƙarƙashinsa Allah ya sa ka aljanna? Mulkin soja ko mulkin farar hula? Wanne ne Allah ya sa su tam a kansa cewa in ka mutu ƙarƙashin su za ka shiga aljanna, ka nemi masa biyayya? Akwai? Saka dole mu ji tausansu. Ina ma Allah zai falkar da su su gane cewa to tunda mulkin mutanen abin nan, mulkin soja bai dace da al'umma ba, mulkin farar hula ma bai dace da al'umma, saboda na wasu ne ba na Allah ba ne. To a ce Allahu akbar, ai na Allah, tunda mu duk musulmi ne. Shine kawai mafitan mutanen Nijar. Kuma suna da malamai masu ilimi, masu takawa, jarumai, wanda kuma suke faɗa ana ji, su cire tsoro. In dai 'yan demokuraɗiyya za su fito su ce demokuraɗiyya, su daga tutan abin su ƙona tutar Faransa, su daga tutar Rasha, ku fito ku daga tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ku ce musulunci ne mafita.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuma yana da kyautata zan aka samu wani bawan Allah mai yaƙini, mai taƙawa, ya shelanta musulunci, To zai samu goyon baya fiye da 'yan demokuraɗiyya da 'yan mulki, juyin mulki, tabbas. Kuma wanda aka kashe a wannan yanayin, to yanzu yana da garantin aljanna kai tsaye a wurin Allah ta'ala. Amma yanzu suna watan gaririya, suna watan gaririya tsakanin mene? Tsakanin mulkin Turawa na demokuraɗiyya da mulkin soja, wanda kuma kowannensu ba wanda Allah ya yarda a yi musulmi ya bi, ba wanda ya musulmi ya mutu ƙarƙashin sa ya masa biyayya, wala ya saka zama tana tare da shi, babu, babu. Dan Allah mutum ya tsinci kansa zaman darura a ƙasa ko irin wani mai kama da wannan, wala Allah, amma shi ma bai hana ya gwagwarmaya ba domin ya kwaci kansa, ya kwaci al'ummarsa. Saka muna tausaya ma mutanen al'ummar mutanen Nijar, al'ummar musulmi, muna tausaya musu da ma kiristocin su, tunda akwai jefi jefi kiristoci, tunda su ma suna da haƙƙin su rayu, suna da haƙƙin su mori ƙasar su. Ba zai yi mutum ya nan aka ce wai an yi gudun gara an fada gidan zago. Bai kamata, kasan zago ya fi gara girma. To mutum ya guji gara sai ya fada gidan zago, ai sai zai sha cizo. To shi ne abin da mutanen Nijar suka yi. Ballantana ma gashin suna ta ƙoƙarin su haɗa ƙasashen yamma da suke ce ma ECOWAS ko daga nan Najeriya, ko su je su farmaki Nijar, su farmaki sojojin, sai sun maido wancan Bazoum ɗin, sai sun dawo da shi akan gadon mulki. To kuma ka san Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Za a rasa rayuka, ƙarshen ta ma abin su kuma in sun ga an fi ƙarfin su koma daji su zama 'yan tawaye, a yi ta bugawa. Yaushe tawaye zai ƙare? Allahu alam. Rai nawa zai salwanta kamun? Allahu alam. A wani tafarki ran zai salwanta? In ya je ce ma Allah mi? Ya Allah ta'ala, an kashe ni na kare demokuraɗiyya. Ya Allah, an kashe ni na kare mulkin soja. Wannan hujja ce gaban Allah? To, mutanen Nijar, ba ku da hujja. A matsayin ku na musulmi, hujjar ku Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A samu wasu jaruman cikin ku su fito. Lan yusibana illa ba kataballahu lana. Ba abin da zai samu mutum sai abin da Allah ya rubuta masa. Wasu su fito su ce Allah suke so, Allah zai dafa musu. Mutum ya mutu yana da garanti.
To wannan kenan, muna roƙon ilahu ya shiga cikin al'amarin. Mai sauraro, ɗan takaitaccen bidiyo kenan daga bakin shehin malamin nan na cikin tafiyar wannan ƙungiyar ta Shi'anci, wato Sheikh Yahaya Yakubu Katsina, a cikin wannan bidiyo wanda yake bawa 'yan Nijar ɗin shawarwari da kuma addu'o'in da ya dace su ci gaba da yi, kamar yadda kuka ji daga gare shi. Haka zalika dai kun ji rahotannin da suke wakana a yanzu haka, inda Bola Ahmed Tinubu ya tura tawagar ECOWAS domin ganin an sulhunta tsakaninsu da sojojin juyin mulkin jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda rahotanni a baya suka dinga fita cewar jamhuriyar Nijar ɗin ana gab da fara yaƙi tsakaninsu da sojojin ECOWAS ɗin na Najeriya, wanda tsakaninsu amana ce babba, amma sai gashi a yanzu haka ana shirin kaurewa da yaƙi. To sai dai mu ce alhamdulillah, tunda ana nema a samu sulhu tsakanin sojojin jamhuriyar Nijar ɗin da sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya tura tawagar ECOWAS don ganin an sulhunta. To muna roƙon ilahu rabbi mai duka ya kawo mafita da sauƙi da rangwame a cikin wannan al'amari. Allah ya kawo zaman lafiya a Nijar. Allah ya kawo musu mafita da sauƙi da rangwame. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya. Sai ka ji mu ɗauke da wasu rahotannin daga jamhuriyar Nijar ɗin.